Rikicin gado ya tsananta kuma ya yi ƙaimi, za ya haddasa gaba faɗa ake yin fama. Dukiya in aka bar ta an bar aiki, wanda ya mutu in ya rabauta ba wani aiki. Wasu su ba sa wajen su jawo aiki, wani in har ka ji labarinsa ka sha mamaki. Rayuwa haka nan ki tafiya ya sun doki, yanda wani talaka wani sai ka gan shi da mulki. Marar haƙuri za ko ku gan shi da raki, wanda du ya fi shan wahala ya zama jayaki. To ashe kamun mikiya da sauran aiki, ka da mage ko ɗaya ba za ya zama yanka ba.
Hai, babaye kwana biyu fa an yi karkaf.
Muhammad, duk laifinka ne Muhammad.
Allah wallahi an ji jiki.
Kana tare da mutanen da ya kamata ka haɗa mana haraka mana.
Kuma in ban da tsiyar ku sono ina ɗora ku akan layi kun ki hawa, haba da Allah.
To Muhammad, ai duk laifinka ne abin.
To kun ga kwantar da hankalin yau da daddare akwai wani aiki da za mu insha Allah kowa zai ji. Allah za a ji dumus insha Allah.
Na ma lakin Na ma lakin.
Yauwa shi ne kawai. Ba damuwa. A'a ta kaddara ta ya aka yi dai. Ko yau ba an ƙara zugoki.
Son ganin ka nake.
To.
Ka Muhammad kana fama fa.
To ya zan yi, kaddara ta ce ba yadda zan yi. Ina zuwa.
Muhammad, wannan gayan yana ta wahala akan yarinyar nan.
Ka duba ga yadda take wahalar da shi amma famun binta yake yadda ka san wani jela. Haba Allah yawa yake wallahi, a matsayin sa na babba bai kamata yake irin wannan ba wallahi. Haba Allah.
Bai kamata ya ta wahalar kansa akan wannan yarinyar ba Muhammad.
Fatan dai ba wasu magana aka ƙara gaya miki akai da mutum ka ƙara ɗago jiki kika tafi. To kin miƙo min hannu, me ya faru?
Kuɗin anko, kuɗin lalle, kuɗin kitso.
To kuɗin anko, kuɗin lalle, kuɗin kitso. Kin san me? Gaskiyar magana babu kuɗi yanzu. Amma ki haƙuri, na miki alƙawarin za mu fita aiki da daddare. In Allah yadda in muka yau kana gobe da sassa zan kira ki, zan zo in same ki har gida in baki kuɗin nan. Insha Allah kar ki ji komai.
To shi kenan. To amma wai wani irin aiki ne kake yi da dare haka nan?
Kin ban da abinki, mu sana'ar mu ta dare ce. Kar ki damu kuma za ki sani nan ba da daɗewa ba, ki kwantar da hankalinki.
Kuma ka ce baka da kuɗi amma gashi ka siya sabuwar waya.
Ba waya ta bace, waya Khalifa ce, ba ta bace ba. Dan Allah ki kwantar, ba ana so ne kin sa kanki a damuwa, me yasa yake haka ne? Da Allah, dan Allah kar ki sa kanki a damuwa, kar wannan abin ya dame ki. Kin ji ko? Tsari zuwa da
Yau kuwa, ai zuwa zan je kirawo dakta ya zo ya miki allura. Da cin abinci. Kai, zo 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 zo, yau kuwa zo yaka, zo yaka, zo yaka. Ai ke nake nema.
To gani baba.
Dan iska ma da ranarsa. Bari in gaya maka, dan iska ma da ranarsa.
To ni fa ka san baba dama kai nake ji, amma wallahi da ba dan darajar
idan ka idan sa ni na gaya maka cewa ta ce, cewa ta ce. Idan ka samu kawu yaya na can gida, na tsohon gida, ka kare da ya mun shi ka zube.
Ya taba ka kenan.
Magana sulhu babu.
Shikenan.
Ni na gaya ma wannan.
An gama baba.
Kare da yayi cewa ta ce ba cewar wani bace.
An gama. An gama.
Kai da zaka gaya masa ka wannan kamar nasiha domin a samu a sasa.
Ke saurara. Ke biki san masifar da muke ciki ba, he karan jiya watso miki kayan ki akai. Wannan gado Allah ne halatta a raba yi. Ke ba magana sulhu. Magana sulhu ta kare.
Baba ke fa kin san duk wanda ya taba ku ni ya taba fa. Ni fa in banda daraja kuma kuna taka mun burki, na rantse da Allah da tun na ɗauki mataki akan mutanen nan, Allah wallahi.
Yayi daidai.
Ba da Allah. Cewa ake wannan abu ya ki karewa.
Zumu ke kike ka zumunci.
Ku sasanta kanku.
Kai cewa ta ce yaro ba magana zumunci. In ka gamu da yaya ka kare da yahi.
An gama baba.
In ya so ma hada gaba.
An gama baba. Yanzu ko bari ko bari.
Allah ba albarka. Ka je cewa ta ce.
Ai duk wanda Ya taba.
ka kare da yahi. Saurara.
Ni ne sama da ke ko ke ce sama da ni?
Amma dai sai
Karki min ganganci, karki min ganganci. Zan iya miki wal makalifatu. Zan iya miki wal makalifatu. Ni zaki kawo magana sulhu? Ke masifa da nake ciki, ke ba ki tausaya min kenan? Ko ke ba a gidan haya kike ba?
Dan uwanka ne.
In wata i zaki biya?
Naga dan uwanka ne.
Ba magana dan uwa. Kuɗi shine dan uwa. Su suna cikin daɗi, suna cikin daula, ke saboda kidibir kidimani ce ke, ni zaki kawo sulhu. To ba magana sulhu.
Ban da rayuwa.
Ni babu ya fara damuna fa. A ce duk suna cikin ƙasan mu wannan yaran, wai yaro zo i zauna wai wa'azi zai maka. Ni abu har mamaki yake ba.
Ba abin da yake bani mamaki yake ban al'ajabi. Irin wannan yaron. Wannan wanda suke ciki ɗaya da wannan mahaukacin.
Oh, kanan dan mahaukaciyar nan kenan.
Ina ganin yaron nan sumi sumi, amma shi ne wai zai
Shi ma dan iska ne, shi ma dan iska ne.
Ba ruwanka. Tsaya. Kai kana ina? Kana ina zo? Yaka.
Yaya.
Za ka ci ubanka wallahi, za ka ci ubanka.
Yaya mene?
Za ka ci ubanka wallahi.
Yayi haƙuri mene kuma yaya?
Yanzu kai ana kiranka kana ma magana uwa
Baban yaya matso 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 nan matso nan.
Ka ja da baya kenan tsoro na kake ji ko dukan ka nace zan yi. Ka ga na taba dukan ka
da shi.
Ai ba mai haka da kai.
To amma kake ja da baya ina kamar tso kana Ye?
Zauna nan. Zauna nan.
Yaya wani irin laifi ne kuma yaya?
Za ka ci ubanka. Za ka ci ubanka wallahi.
Ja da baya
A'a, ayi haƙuri yaya.
Kai?
Ayi haƙuri yaya.
Kana wani magana uwa dan daba kana Kamar ya baka taɓa shiga ba.
taɓa shiga sabgogin ku yaya ne. To me nake cewa?
Ye?
Babu abin da nake cewa.
Samun da ke ni samun duka.
Ya haƙuri.
Tunda jayayya kake da
ɗakin kama zaka tambaya ka ji. Akwai abin da na taɓa cewa.
Ina ruwanka da mai ɗakin sa?
Zancen gado ne kuma Allah ne ya ce a raba. Zancen gado ne kuma Allah ne ya ce Ba haka ba daban.
Allah mu zaka gaya wa Allah? To Allah da ya ce a raba mu zaka ga za ka gaya mana karatu.
Haba yaya dan girman Allah tun daga waje ana jiyo sautin murya ku me haka ku
Da daga nan kotu cin ubanki. Da daga nan kotu cin ubanki. Agola ma dan ubanta haka.
Bai kamata barban gadon nan fa Allah ne ya ce a yi tsakani da Allah yaya za a yi ku tsaya ku
Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ni Allah ya ki abin yake ba.
Aba mana kun dame ni, kun ana ni bacci.
To ke kuma fa lafiya? Lafiya?
Ai gaskiya take faɗa.
Ke da kike fita take kike fita.
Ita ma wannan tana cike na san kuma da
Wai yanzu tana ta hayaniya ne a gidan nan.
Wai fa akan rabon gado ne suke ta wannan abin tun daga waje ma ana jin su.
Zo takani ke ma zo takani. Zo takani.
Tunda baki san manya baki san
Zo takani takani a ba ruwanka takani. Takani kin tsaya a kai jiri kin san aljanu mutane na sun tashi. Kun zo kun tsaya mana aka. Yanzu da tsautsayi mutanen mu suka zo.
Ya kamata a raba ku sauke nauyin nan akan ku. Nauyi ne fa akan ku, gado nauyi ne akan ku. Ya kamata a raba kowa ya huta.
Ya danne mu nauyin.
Yawwa.
In dai na gado ne ya danne mu. Ku rabe mu da duka. La ilaha illallah.
To ai ko naira ɗaya ce inda ta gado ce ya kamata a raba.
Baban ta haye mata bai da gidan kansa amma wai ni take ga nan magana. Gida ɗaya ko ɗaya a gidan haya.
Oke abin ma har da gori?
An maka gorin. Ko ni ke koma ke da uwa ki ɗakin kuɗa. Ni za ta ce uba na ko ni ya mutu ya bar gidaje.
Ka kwantar da hankalinka ai ba na son ka dinka maganganu. Misali ai an san tarihin su ba haka yi magana ba. Duniya ta sani ko? Tunda dai matarka ce a gidan haya tabbas a gidan haya.
To ku da shi ku zo duniya?
Ni din dan.
Gaskiya yaya ku bar irin wannan abin. Wannan abin ai ba daidai kuke ba da girman ku da komai ku dinga hayaniya akan gado.
Ika Allah la ilaha illallah wa rasulullah. Kai wai agola. Agola wai hadda ita za ta zo ta yarinya da aka zo ta azani. Azani aka zo mahaifin mu Allah ji kansa kan ya rasu. Aka kama ita aka ce yarinya ce aka tsinta a bayan gidan aka kawo ta kaga wai yarinya na ta tasa ta girma wai ita ce wai take cewa a To bari ka ji in gaya ma billahi allazi la ila ko duniyan nan za ta taru billahi allazi ba wanda ya iso ya raba wannan gadon wallahi.
Yaya ai ba agola ba ce.